Duk da cewa a mafi akasari a yankunan arewacin Najeriya ana fama da tsananin zafin rana a lokutan azumin Ramadan. Abin tausayi ga rashin samun isasshen wutar lantarki, amma fa a haka bayin Allah da dama ke azumtar wannan wata domin samun dacewa wajen mahalicci. A waɗannan yankuna mutane na yin sahur da tuwo, miyan taushe ko dai miyan kuka ko ma dai shinkafa da wake ko kuwa fura da madarar shanu. Sai dai likitoci na shawartar mutane su kiyaye cin abinci mai maiƙo saboda gudun ƙishin ruwa. Likitocin na kira ga mazauna garuruwan da ke fama da zafin rana cewa suke shan ruwa lita 3 zuwa 3.5 a duk rana. Saboda kashi 60 na jikin ɗan adam ɗa namiji ruwa ne, yayin da ita kuwa mace ke ɗauke da kashi 55 na ruwa a jikinta. Don haka, idan kina rayuwa a Najeriya ko Nijar, ya zama wajibi kike shan ruwa akai-akai ko da kuwa bayan kin yi buɗe baki ne. Buɗe baki da dabino ko surki ko kunu da ƙosai abu ne da mutane a arewacin Najeriya suka yi amanna da shi. Komawa zuwa ga Allah a lokacin azumi shine abu mafi girma da ke bani sha'awa a yankunan arewacin Najeriya. Karatun Ƙur'ani, istighfari, hamdala ko hauƙala ko ma dai hailala ne malamai ke kira da mu mai da hankali a kai, musamman a wannan wata mai tarin alfarma. ‘Yar uwa, ki bambanta lokacin shiga kicin da lokacin ibada, saboda kar fa a tafi a barki a cikin kicin. Waɗannan zikirori ba sai kin yi zama na musamman ba, kina aikinki, kina yin abinki. Ga masu zuwa kasuwa ko ofis, dama ce gare ku na istighfari da neman buɗi. Wannan kira ce da babban murya domin a gudu tare a kuma tsira tare.
DW Hausa.